Wallahi yau sai ka mutu, wallahi yau sai ka bar gidan duniya. Na rantse da Allah sai ka bar gidan duniya.
Kai, wayo Allah na, kai, wai me haka ne da Allah? Wace irin mahaukaciya ce, ba ki da hankali. Na rantse da Allah da a gidan mahaukata kike sai dai a baki kaftin. Dan haukanki ma ya fi hauka hauka.
Gidan mahaukata ka ce, na rantse da Allah yau ko ni ko kai, yau ko ka kashe ni ko in kashe ka, duk uwan wa ƴan kutumar uban wa kake kallo a cikin wayarka? Wa kake?
Kike zaginta?
Eh, wace ce?
Haba, haba dan Allah dan Annabi, ki riƙa yayyafawa zuciyarki ruwan sanyi. Ya kamata duk abin da kika zo kika gani ki bincike tukunna kafin ki yanke hukunci. Wannan yarinya da kika ga ina kallon hotonta, ƴar gidan ƙanwar mamanmu ne fa. Aure za su pre-wedding picture ne aka turo min, shine nake kalla ina mata Allah sanya alkhairi. Haba dan Allah dan Annabi.
Wallahi ban yadda ba. Wallahi ban yadda ba, ba yanda za a yi ka zo ka sa hoton mace kana kallo.
Kin riga kin fasa wayar, da na nuna miki hotonta har mijin da za ta aura. Amma yanzu saboda Allah ni da hankali na a ce na zauna in sa hoton wata ina kalla ina da ke? Eh, haba. Ki dube ki fa. Yanzu duk layin nan akwai yarinya mai kyau, mai hankali kamar ki. Da kina bi na a sannu wallahi soyayya za mu yadda kika san a India. Yadda kika san wannan jarumin fim ɗin a Jibgan.
Da Hrithik Roshan.
Yawwa, yanzu a jagatarin mu tafi.
Ni dai gaskiya kawai ni dai wallahi ka ƙara zuwa ka ƙara saka hoton kowace irin. Ni ba na so, ba zan lamunta.
Ma ni nan gaba fa ido na ma mukulli za a yi min. In kulle shi in baki mukullin.
Da gaske?
Sai sanda kika ga dama zan buɗe in kalli duk abin da zan kalla.
Allah.
Allah Allah.
Fatima! Fatima! Fatima, ban taɓa sanin baki da hankali ba. Yaushe taɓin hankali ya same ki? Yanzu Fatima duk garin nan ki rasa wadda za ki shiga cikin sabgata sai wannan ƴar hau ɗin mami?
Mami.
Eh, mami ƴar hau ce ta zo da zabgege a da ƙofar gidan nan, wai tana neman ki za ta kashe ki.
To me yasa?
Saboda ta ganki tare da saurayinta.
Ban tsaya da saurayinta ba, sai dai aka bi da na san cewa na tsaya da shi, ban da shi ban tsaya da kowa ba.
A'a, Fatima amarya. Fatima amarya. Ana ta shirye-shiryen biki dai ko?
Ya kabe abin naka har da zolaya kuma biki ya karatu, kuna nan dai kuna ta shirye-shirye ko?
Ba wani nan wani tsokana. Kinga, ni ban ga anko ba, biki yana ta karatowa. Ba a kawo min anko a nuna min ba.
Yayi anko fa kace, ko a ɓangaren maza ne. To ku za ku dinka a sanfa ne?
A'a. To ani yayan amarya ne. Don haka ina ɓangaren amarya. Ni ma in na tashi yin anko a tamfa zan ɗinka. Ehe, dan ki ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, mami ce ta ganmu. Ai tun da kika ga ta cije baki ta juya, to akwai matsala, yarinyar nan ba ta da kirki.
To yanzu me abin yi?
Kina ji ko? Maza maza ki kuce ki tafi gida.
To shikenan.
Eh, ni ma ba tsayawa zan yi ba.
Wannan shine iya abin da na sani yaya.
Tabɗi. Amma gaskiya Kabir ya bani mamaki. Yanzu duk garin nan, duk ƴan matan da suke a garin nan, ya rasa wadda zai soya da ita sai wannan mahaukaciya wadda ba ta san ciwon kanta ba, yana da hankalin shi da ilimin shi.
Rayuwa ce take zana ƙadara a jikin kowa.
Kai wallahi baka jin magana, yanzu fa na maimaita ma 17 zaka ɗauko.
Assalamu alaikum.
Ai ka san gaba ɗaya kamar ne kamar juna suke yi wallahi, da 17 da 19.
Kabiru. San da aiki.
Nura. Kai? Ya na kanka haka wani iri? Muje, na fuskanci ba lafiya ba, zo mu tafi. Nura.
Na'am.
Lafiya na ganka a cikin yanayin da ban saba ganin ka ba.
Fuskar ka babu annuri baki ɗaya ka canza. Me yake faruwa?
A gaskiya Kabiru ka bani mamaki. Yanzu Kabiru, da darajarka da mutuncinka da sana'arka, kai ba zaune gari banza ba ne ba, amma duk faɗin garin nan kan sayar da za ka yi soyayya da ita sai wannan ban gazar sha-sha-sha satar ya mara mutunci. Ka bani mamaki Kabiru.
Rayuwa ce take zana.
Gaskiya ne Nura. Ni kaina na yi da na sanin mami a matsayin budurwata. Domin ta zama min kaddara, na rasa yadda zan yi da ita. Ba ta son ta ganni da kowa, ba ta son na ga na kula kowace mace a duniyar nan. Hatta ƴar uwata idan ta ganni da ita mami ba ƙaramin rashin mutunci take mata ba. Kullum ina cikin tashin hankali, na yau daban na gobe daban.
Taɓija. To lallai kuwa ina mai tabbatar ma Kabiru, matuƙar ba kai hankali ba, wallahi in kai wasa sai ta jefa ka cikin bala'in da ba za ka taɓa iya fitar da kanka ba. Ka san me ya faru? Adda fa ta riƙo ta zo da ita har gidanmu, wai tana neman Fatima ƙanwata saboda ta ganku tare da ita take expecting ko soyayya kuke yi. Ta ƙyar na lallaɓa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san yadda zan yi da wannan ƴar hauɗin a rayuwata ba. Wallahi Nura, tun san da na fara zuwa ƙofar gidan su yarinyar nan, sai da mamansu ta fito ta yi min magana a kanta. Ta faɗa min irin mummunan halin yarinyar nan. Tun a lokacin na so na yanke alaƙa ta da wannan yarinyar, amma na gagara, na rasa yadda zan yi, ta zama min ƙaddara.
Mamanta ta gaya ma magana a kanta, me ta gaya ma?
Wata rana na je zance gurinta, muna tsaye a ƙofar gida, sai ga mamanta ta fito.
Kabiru, ina so ka buɗe kunne ka saurare ni da kyau. Ni Momi yar hau, ba a min kishiya, ko a gidan aure ba a min kishiya. Saboda ba na so kowace ƴa mace ta kusance ka da maganar soyayya, saboda ba na so. Domin duk sanda wata budurwa ta kusanci saurayina da kalmar soyayya, kamar tana kusantar ɗaukar numfashinta ne. Sannan kai kanka idan ka sake na ganka da wata ƴa mace, wallahi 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 su uku kenan ko, wallahi sai na mummunan saba maka ko sai na hallaka ka.
Haba momi, me yasa zaki riƙa furta irin waɗannan munanan kalaman? Ke fa mace ce, ya kamata a ce ki san abin da zaki riƙa furtawa. Ah, Umar, ina wuni, sanda zuwa.
Yawwa sannu. Yawwa sannu. Wuce ciki. Wuce ciki na ce miki. Sai Kabir kake ko waye?
Eh mama, sunana Kabir.
Yawwa, to buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni ka ji. Kana ji na ko? Idan da gaske kake son momi, to ka gaya min gaskiya. Idan kuma ba da gaske kake yi ba, to tun wuri ka gaya min. Saboda idan ka kuskura ka bar momi ta kamu da son ka, to ba za ku taɓa rabuwa ba.
Insha Allahu, Umma da gaske nake zan auri momi, sai dai in wata kaddara ce ta ratsa ta hana auren mu, amma ni da gaske nake da yadda Allah.
To shikenan. Na gaya maka haka ne don ka sani. In dai ta fara son ka, to ba rabuwa. Rabuwa fa sai dai mutuwa. In kuma ba haka ba, ba za a ji da daɗi ba. Kana ji na ko?
To momi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. To shikenan. Shikenan.
To na gode.
Yawwa. Amin. Yawwa. To shikenan, sai an jima. Yawwa.
Ba a kai mutum ya je ƙazubare idan jikinsa kwai baiwa. Ita ma mi abinta a taɓa ba ta barkwa. Aka ce kishi kumallon mata yau na ga ƙadar mami.
To me faru kuma?
Me ta gaya maka? Me ta gaya ma?
A'a, ni ba abin da ta gaya min.
Wallahi na san akwai abin da ta gaya maka. Kawai ka gaya min me ta gaya maka.
Gaisawa kawai muka yi da ita.
Ka gaya min gaskiya. Ko dai Umma ta gargaɗe ka akan soyayyar da kake yi.
Idan ka san ba da gaske ke suna ba, kawai ka gaya min gaskiya.
Mami, ta yaya aka kika san abin da muka tattauna da Ummu?
Saboda ba a kanka ta fara tsaron waɗanda suke nema na da soyayya ba. Tana gaya musu su rabu da ni. Kawai idan ka san ba ka sona, ka gaya min gaskiya. Domin ta san kalan kishi na da hauɗi na. Kawai idan ka san ba ka sona, kawai ka gaya min. Kai ni yanzu ma fa ka makaro saboda ina masifar san. Ba wanda ya isa ya raba ni da kai a duk faɗin duniyar nan. Na rantse da Allah duk duniyar nan ba wanda ya isa ya raba ni da kai. Domin ni cikakkiyar ƴa hauci.
Mami, ba ki da hankali ne kike furta irin waɗannan kalaman? Ki fa mace ce fa, bai kamata a ce ki riƙa furta kalamai irin haka ba.
Ni ce ban da hankali? Ni kake kira mara hankali?
Ba wai cewa ne
Haka kake nufi ban da hankali?
Ha kai? Wai ne ke nufi ne eh?
Sai in nuna maka aikin haukan.
To kuma ba da Allah.
To ka matso mana.
To ai ke ce kin wani ɗauko dutse kin abun nan. Ya ana miki wasa ni ba fata ne ba ki da hankali ba. Kawai dai dan fusata ne.
Rayuwa ce take zana ƙadara a jikin kwa.
Tabbas abokina kana cikin gagarumin matsala, kana cikin lukutar matsala. To amma kai me yasa baka rabu da ita ba bayan mahaifiyarta ta gaya ma wannan matsalolin nata?
Tun a lokacin na yi ƙoƙarin rabuwa da ita.
To me yasa ka fasa kuma ka ci gaba da soyayya da ita bayan sanin wannan halayyar nata?
Na yi ƙoƙarin rabuwa da ita. Amma akwai wata rana. Momi, ki yi haƙuri da maganganun da zan faɗa miki yanzu, saboda mu musulmai ne, dole mu yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, duk a yadda ta zo mana, dole mu karɓe ta.
Kabir, ban fahimci abin da kake so ka ce min ba.
Mun yi magana aure na da ke da mahaifana, amma sun nuna min abin ba zai yiwu ba, saboda suna da buri da muradin na koma makaranta na ci gaba da karatu.
To ina ruwana da karatunka? Ka je ka yi karatunka ka gama. Duk sanda ka gama ina nan ni ina jiran ka.
Kar fa ki manta, mami, ke fa mace ce. Idan ke kin jikin yadda kin amince, ina ga gidanku ai ba za su yadda ki jira ni har na je na ɗebi waɗannan tsayin shekarun na dawo ba, kina zaman jira na a gida. Ina ga kawai mu rungumi ƙaddara, mu haƙura, ki samu wani mijin ki aure, ni ma na je na ƙarasa karatu na.
Kai Kabir, tsaya da kalamanka haka. Idan ko baka yi shiru ba wallahi tallahi zan iya maka haukan da ba za ka iya ɗauka ba.
Dan Allah dan Annabi mami ki yi haƙuri. Iyayena ba sa son alaƙa ta da ni da ke. Ina ga kawai mu haƙura shine fi sauƙi.
Oho! Kana nufin ka ce maganar iyayenka ta fitawa? To na rantse da Allah yau zaka ga hauka, yau zaka tabbatar da ni cikakkiyar ƴar hauci. Wanda in kashe ka, in kashe kaina in ya gaba ɗaya iyayen mu su yi asara.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kake mun haka, kake mun haka. Wallahi ta yi mutuwa Allah tsinan ba karatu ba ne. Zan mutu da jahilci na. Wallahi ba inda zan je. Ya haƙuri.
Mami kadara, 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 mami kadara. Rayuwa ce take zana ƙadara a jikin kwa, ba a kai mutum ya je ƙazubare idan jikinsa kwai baiwa. Ita mami abinta a taɓa ba ta barkwa, aka ce kishi kumallon mata yau na ga ƙadarar mami.
Fatima, yarinyar nan fa gaba ɗaya ba ta da hankali.
Wallahi ba ta da tarbiyya kwata-kwata. Yanzu zuwan da ta yi gidan nan da a ce ba ta haɗu da yayinki a waje ba shigowa za ta yi ta kume mana hauka.
Ni kaina abin ya ɗaure min kai idan dai har ba wai jahilci da rashin ilimi ba, kawai daga ganin mutum kana tare da mutum kana tsaye da shi baka san alaƙar tsakanin shi da mutum ba, kawai sai ka ɗauko kawai za ka ɗauki rai kawai saboda rai yana bai da amfani kenan ko kuma me. Gaskiya ta ban mamaki sosai.
Abin da ya yi yawa wallahi. Gaskiya abin nata da ya yi yawa wallahi. Wallahi abin ya yi yawa. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Nura. Ka dawo?
San da zuwa.
Sannu. To ya ake ciki?
Yanzu na je na same shi. Amma gaba ɗaya ma abin da yake nuna min shi hanyar ma da zai rabu da ita yake yi, ya rasa yadda zai yi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi yanzu cewa yi abin da ma ta zo nan gida ta yi ma shi kwata-kwata ma bai ma sani ba.
Ta dai zame mai kaddara a rayuwar shi. Amma dai ka same shi lafiya ƙalau.
To lafiya lau na baro shi, amma dai gaskiya akwai damuwa. Domin kuwa Kabiru yana cikin lukutar matsala mama.
Insha Allahu, Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin ya Allah. Mama ba makari ne?
Akwai abinci Fatima, je ki ɗauko mai abincin shi.
Oke.
Ke ma kuma ko fita kika zan ja miki kunne, ba ruwanki da ita ko a hanya kuka haɗu. Iyakacin ki da ita ido. Idan ma an ba dama ki kasa da naki. Shikenan je ki ɗauko mai abincin shi.
In Allah ya so ya yarda.
Amin ya Allah. Allah ya kiyaye. Ki taho mai da ruwa don ya gaji. Wallahi abin da ya ba daɗi wallahi ita kaddara haka take.
Kaga wannan ai ba adalci ba ne. Lokacin da za a yi bikin yarinyar nan, kawai aka tashi aka tafi duniyar wata. Eh, yanzu kaga shi Tanimu ba su huɗu ba ne, kawai suka rabu suka zama ɗaya. Kansa ta baya ke gani. Jatili! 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 Jackie Chan! Yanzu kaga dai lokacin da ƙunaza ya zo, shi ƙunaza, ai shi ne wanda ya yi rawani, kuma da ya rawanin sai aka kawo tuwo, ana kawo tuwon kuma sai ga wata tirela. Ni fa abin ya ban mamaki, wallahi. Ina gaya ma ai. Eh, haka ne. Eh, to kai tashi ka je, kai kuma ƙaraso, sai mu yi abin da za mu.
Mami kadara, mami kadara.
Ke, wace ce ke a cikin aljanu bayina, daga wace duniya kika zo? Shi da ya zo ina gaya miki, ai shi da ya zo ai balan-balan ce a kansa. Sai tirela huɗu na biredi suka zo. An kama galar biredin nan na jakuna.
Kai Kabir,
Biredin giwa.
Masoyiyarka ce, ni ce fa mami.
Oh, matar ƙunaza. Ko ba ke bace, aiki ya zo. Muka yanka mutum huɗu, muka soya guda biyu, muka cinye guda biyu.
Masoyi kai ne haka? Ko jifar min kai aka yi? Aiko wallahi.
Eh, ni ina da aure, mata na huɗu, ɗaya aljana, ɗaya ku agwagwa, ta ukun su barbela.
Kaga, idan za ka dawo cikin hankalinka ka dawo cikin hankalinka, ni kake gaya wa haka? Mami ce fa.
Ba siga, ba siga. To ai babu siga. Ko akwai siga? Ba siga, ba siga.